Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kar dai ku manta kuna kan yake wani high engineering Arewa Computer. Wow, 3340 something, 3340 something profit, ka samu up to 6000, 6000 69 6071, saboda abin da yana bani confuse, yana karuwa, yana ta karuwa. A ce ka samu wannan a cikin forex trading, dala 6,070 da wani abu. Kai, wow! So ma insha Allah a cikin wannan bidiyon, insha Allah zan nuna muku wasu abubuwa waɗanda za su amfane ku, musamman wanda ke forex trading. Wannan wanda ke forex trading din, akwai abubuwan da ya kamata mutane ke kuskure muke shige su ba tare da mun riga mun yi su ba. A cikin wannan bidiyon na da abu guda huɗu ko guda uku da zan yi maka a nan wani shine. Na farko dai ina da wani sanarwa. Sanarwar nan menene wannan sanarwa? Cewar Nigeria ta yi accepting ɗin cryptocurrency. Insha Allah komai ya riga da zai daidai. To abin da nan baka shawara a nan gurin, duk a ce wannan harka kana so ka shige ta ba, ka je ka nemi ilimi a kanta. Duk inda ka sani kana da aboki, dan uwa, yaya, kane, duk inda ka sani kana da wannan, ka je ka neme shi. Dan me? Dan ya koya maka ainihin harkar nan ta cryptocurrency ko kuma forex trading. So abin da ke faruwa a nan gurin, forex trading shine mafi ala ya kamata a ce mutum ya fara koya kafin ya ga cikin cryptocurrency. Saboda me? An ka koyi forex trading, ka zo crypto, gani za ka yi abin ma zo kamar wasa. So abin da ke son na maku a nan gurin shine ba, a cikin abun nan na gaya muku na farko cewar Nigerian ta riga ta accept din cryptocurrency. Kar ka je ka shiga da ka, ban ce sai ka yi a gurin ba, ko ma a ina ne ka je kai, saboda duk wanda yake yana ainihin harkar cryptocurrency ya san me nake faɗa, ko ya san cewar ana asara, ana asara in ba da ilimi a cikin wannan abu. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan zo ne muku abubuwa guda uku. Na faɗa ma ƙwaya ɗaya. Na biyu shine muna da ainihin wani program da za mu kaddamar first January, 5 ga January. Mun fara registration tun 1 ga Disamba, yau wajen kwana 16 kenan mun fara registration. Wannan course da za mu yi mun shi ya danganci ɓangaren forex trading, kamar nan ma mutane risk management. A wannan na uku kenan zan koya musu da risk management, in gaya musu ya aka yi na haɗa wannan kuɗin, kuma in ka samu real account ya za ka yi in ka samu kafin ka fara da demo account. To wannan course namu ba za mu yi shi insha Allah, za mu fara shi 5 ga January. Mun fara registration tun 1 ga January, tun 1 ga Disamba. Yadda tsarin registration namu yake ko half payment ake biya. Da littafin da za mu rubuta, gashi dan kuna ganin shi, za mu rubuta cikin harshen Hausa. Bari ma shiga muku ainihin littafin da nake ta rubutu, muke ta rubutu akai. Za ga yadda abin yake a ciki. Insha Allah zan nuna muku yadda littafin yake, za ku je ku duba. Misali za ku ga mun sa masa suna Forex Trading for Beginners. So wannan Forex Trading for Beginners za mu rubuta shi cikin harshen Hausa. Gashi ma a rubuce, zan maka yadda analysis da abun namu yake. Ga bayanai kafin ka shiga cikin littafi, sannan ga abubuwa irin dokoki, sannan ga contact abin da zai zo da su. Za a zo a tura ma littafin nan in ka biya dala 30. So bayan ka biya dala 30, in an kai wata ɗaya da kwana 10, za ka ma kwana 40 kenan ana training, za ka cika kuɗin dala 35, sai a turo maka littafi har garin ku, zai zo ya same ka insha Allah. So sai ka sake buɗe shi a karanta, sannan kuma a trading tare da team ɗinka. Bayan kai sai a cika waje ci gaba da demo account haka tabbatar ka zama expert trader. Kun ga tsarin littafin wannan da Hausa ce, kun gan su Hausa ce. Har ta kai ga muka je kan kasuwa, mu je mu screenshot na kasuwa. Gashi anan bayan mun maka magana bullish and bear, din bullish and bear ya faru, kasuwa na ƙoƙarin canje mu direction. Gashi kuma anan gurin gashi ya faru. Bari mu zo gurin da muka yi marking. Gashi anan gurin abin da ya faru, ga bullish din, gashi anan gurin gashi ya faru. Then gashi bayan ya faru anan gurin an samu uptrend. Bayan kuma mun evening star da muka bayani ya faru ma na canja downtrend, gashi ya faru haka dai, gashi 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 etc. So wannan littafi namu in dai ka karanta shi na Hausa ne, insha Allah ba za mu tsawaita ba. A the main abin za mu wata 3 ko za mu ɗauka mana nan courses. Wanda ya gaya da buƙata zai shiga, dala 30 ake fara biya. Then idan an shiga tsakiyar courses za a gaya kowa ya ci koron na kuɗi, littafi zai isa inda yake a ci gaba da yi, sannan kuma zai trading da team ɗinsa insha Allah. Ko da kuɗin shi ne mai da sannan sai je kirkiri strategy da kuma abubuwa. In dai ka bi doka wani littafin, insha Allah za ka zama expert trader. Mu je na huɗu, sorry, na uku. Ya aka yi aka haɗa wannan kuɗin? Over, duk da dai ma strike ya zo, over 5930, over 500, over 509, 5994. So abin da ke so don gaya muku a nan gurin shine ba, kafin ka fara trading akwai abin da ake kira da risk management. So idan ka buɗe account da demo account, a cikin abubuwan nan sakako dole sai ka buɗe demo account. A demo account nan sai ka yi risk management. Risk management za ka duba a jihunka ne. A'a, na fi ƙarfin dala 10, a'a, dala 10,000.
Dala 2,000, dala 1,000, dala 500, dala 100, dala 50. So a cikin su zan yi magana. Mutumin da zan fara daga sama shaf shaf, mutumin da yake da dala 10, misali ni ne nake da dala 10, a sorry, dala 50. To idan abun and crash, akwai abin da muke kira da currency pair, akwai abin da muke kira da irin su indices, wato binary kenan. Akwai broker da ya kamata ka amfani da su a matsayin ka na musulmi, akwai wanda bai kamata ka amfani da su ba. A matsayin ka na musulmi za ka iya tsaya irin su Exness, irin su OctaFX, irin su binary, kamar yadda shiga binary, wannan binary ne, irin su kuma XM. Saboda wannan ba sa ba da rance kuma ba su taɓa ba kuɗi ba. In kai loss kuɗin ka kai loss, in ka shiga kai ka shiga. So abin da ke so a nan gurin karin nan na da $10,000 na sa space ina na me, sorry, a haifar ina magana akan $5, $50 ne. Misali lowest abin da ya kamata a ce a cryptocurrency ka a forex trading ka saka kana da $50. To in kana $50, in ka zo placing order, misali ka zo ka ce buy, misali bari in kace koma baya shaf shaf, misali zan koma baya, na koma baya, na gama analysis. Zan gaya ma dalilin na yi analysis na samu wannan kuɗin. Zan gaya ma dalilin da yasa na yi analysis kuma na samu wannan kuɗin. Na yi analysis ne kawai na samu wannan kuɗin. To abin da ke so in gaya muku a nan gurin shine, yanzu nan kana gani na riga na yi analysis, na yi placing order tun a nan, zan zo shi ma in muku bayani. So amma ina son gaya maka, ɗauka na yi analysis cewar kasuwa za ta yi up trend ba down trend ba. To nan zo in yi placing order, me ya kamata in yi? In na kuma ce $50 ne nake da shi, to kai mai $50 ka saurare ni da kyau a nan gurin. Ya zama maka dole in ka tashi placing order kar ka wuce mai 0.10. A nan gurin ake misali, bari in goge shi, bari in goge shi gaba ɗaya, minus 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 minus, bari na cire shi gaba ɗaya. Na cire shi gaba ɗaya ba. To in ka tashi za ka yi plusing kawai, ka yi plusing nan gurin 0.10. 0.10 shine buy, 0.10 misali, sai ka je kai buy. In ma sell za ka yi, 0.10 za ka yi. So za ka zo ka gani gashi yana minus ɗin kuɗin ka a hankali. Yanzu kaga na tafi profit a cikin wannan wanda inda really account ko kuma really account na saka nan gun na riga na abin, amma komai zai iya faruwa, strike zai zuwa zan samu asara. Ina maka misali ne, ka gama analysis ka gane cewa uptrend ne, buy ne ko selling. In buy ne buy, in selling selling, da abu ne. Amma 0.10 maimakon wannan da yake ina da $10,000, na saka mai $2, 2 dollar lot size, 2 dollar lot size, 3 dollar lot size, 3 dollar lot size. In ka haɗa $10 kenan. $10 shine zai iya ɗaukar $10,000, $10,000. Kai kuma mai dala 50, kai kuma 0.010. In ka divide into $1, in ka divide into me, in kai 0.01 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 up to me, up to zuwa 100, shine zai baka $1 ko? To kai kuma to 0.10 zaka ɗauka a cikin wannan 50 din. To kai kuma wanda kake da me, da $100, an ka tashi kai kuma sai kai plus 0 mai point 2, ka dinga 0.20, 0.20, sai kai kuma ka je kai buy, sai kai buy. To a bisa misali nan gurin kaga shi nan gurin na riga na shi ma ga wannan ya tau 0. Wannan kaga shi ma na shiga profit, ya fita ga minus. In kasuwa ta go going up kenan, in ka gama analysis nake gaya ma, ba wai direct kawai da ka shigo kasuwa zaka yi haka ba, a'a. Idan currency pairing kake trading, sai ka je ka samu fundamental analysis naka. Kaga yanzu da yake ba trade ba abu ne ba, ba technical analysis ne ba. Kaga yanzu yana bani minus me, minus $2. Ka gane? In na scrolling kasa in ban manta ba, kalla wannan yana bani minus $2, wannan yana bani minus 4. Ka gane ko? Bari in je in gaya ma, bari mu je mu ga me ya faru. Strike ne ya riga zo. Duk da ana ma misali ne, ka yi analysis ka gane cewa kasuwa ta yi breaking out uptrend ko downtrend. So bari ka gani. So yanzu a nan gurin ka lura, a nan gurin kasuwar nan downtrend take, downtrend ta dawo downtrend, ma'ana down selling ne za. Amma ka ɗauka cewar wancan misali ne maka misali da shi ne a bisa yadda za ka yi ka fahimta an kana da risk management account ɗinka a mai abun and crash, abun and crash 0.10. Idan kuma gold ne kake trading, 0.0001, the last one. In kuma GBP kake trading, shi ma 0.00001. In kuma me kake trading, irin su Europe, 0.005 za ka yi amfani da shi a me, a $50 da $100, duka abu ne su. Amma abun a da shi kamar ce maka baya da buƙatar fundamental analysis, only kana buƙatar technical analysis ne. So na riga na gaya maka risk management, ka gane me za ka yi a nan gurin. Wannan hanyar na bi na placing order, ina da $10,000 da aka bani na demo account. To ko da really account ne, $10,000 account, kada in wuce 10 lot size. 10 lot size ba yayi yawa tun, amma in ba professional trader ba ne kai, sai ka amfani da 5 lot size.
Kuma file lot size nan ba ka sa at once ba, za ka sa su a nan gurin. Bari in sake dawowa ba again. So ina da buƙatar kowa ya gane. A kaga na zo, kaga za ka ga nan gurin ina samun 1660, 1660, na fara samun wannan kenan. So idan ka lura nan gurin da wannan kuma 1700 wani abu, 1700 wani abu. Kaga yadda na fara placing order guda biyu, daga baya na samu reject na kasuwa, sai na placing wannan guda biyu, sai recover din wannan kuɗin. A go ahead, bari mu ga, bari mu je, let me go chart in gaya ma dalilan da yasa na shiga trade har na tsawon kwana 3 ban fita ba. So abu na huɗu shine a nan gurin na ƙarshe, kafin ka shiga trading ba ana buƙatar technical analysis. Technical analysis abu ne wanda zaka yi shi, zaka duba brokers da kake amfani da ita, ma'ana abin da kake siya. Shin idan currency pair ne yana buƙatar bayanai, ma'ana za a ce to wannan satin za a da bayani, ka je ka samu bayani akan wannan abu, eh, wannan satin nan mun samu bayani mai kyau, ma'ana wannan currency nake trading zai ya samu ci gaba ko kuma in ce ya samu down abin nan, ma'ana hannun jarin sa yayi ƙasa ko ya sama. To in ka samu wannan bayanin dama already kafin ka je ka siya din, kai ka zo ka yi me, ka zo ka zana kasuwa kamar zana maka haka. A nan gurin wannan ana kiran shi da trend line. Ana amfani da trend line ne, bari kautar da shi don ka gane. Ana amfani da trend line ne wajen me? Wajen gane kasuwa uptrend take ko downtrend, ma'ana kasuwa tana yin sama ne ko ƙasa. To abin da nake so da kai a nan ka gane shine nan gurin da na zo an yi downtrend tun daga nan an to an to an to an to an to nan an to ana ta selling kusan kwana 4, sai na ƙyale ta tun da riga in na tadda kasuwa a tsakiya ba na shiga. Ni tsari na kenan, in ba fara kasuwa kusan farko farko da ni ba, ba na shiga, bari a fara ta da ni. Kawai sai na da tsaye to bari ta gama down trend ɗin kwana 5 za ta ma ina jiran ta. Kawai sai ta zo ta a nan gurin ta zo samu mai evening star, kamar ne muku rubutu a littafi. Idan ba ku manta ba, a littafi na ce muku idan duk da dai ba ban riga na gaya muku ba, ba ku kuma sai littafin ba, idan duk lokacin da ka zo ka samu evening star ko morning star, evening star ko ga ta nan gurin, ga ta wannan, kun ganta, wannan shine morning star, wannan kai wannan morning star ko duk abin da ya faru a morning star idan ka zo ka sami shi za ka samu uptrend a gurin nan insha Allah. So sai ya zo gashi a nan gurin ya samu, sai aka samu uptrend. To ba da samun uptrend ba, an ba akwai professional traders wanda da zarar sun ga an samu downtrend, ma'ana an samu downtrend, an kai an samu evening star confirmation na mai shifting market structure ko kuma a ce maka changing direction, suna placing orders da ya kasan wannan gurin kawai su stop loss nasu ko kuma kawai su za su jira kasuwa. To wani tun a nan gun idan in yana da kuɗi kenan, misali ina da 1 million, 10 million ko 20 million account ina trading, to da riga na saba daga nan zan yi placing order ma ina samu tun a nan gun na samu confirmation ina ko zan placing order. To amma ni maimakon, saboda ina son nuna maka hanya da ya kamata ka bi ko da zaka protecting account ɗinka, sai na bari na samu confirmation na ce a no, ba zan yi placing order ba. Sai na samu candlestick na biyu na ce ban placing order ba. Na uku ma na same shi na ga ya tafi, sai ce to shikenan babu damuwa, bari idan kasuwa ta rejection, saboda na san cewa a awa 3 kasuwa ba taɓa yin awa 3 tir tir tana tafiya ba ta reversing ba. Kaga wani sirrin ma na baku yi kyauta. Da wahala kasuwa ta je maka awa 3 tana tafiya directly ba ta yi ta reversing ba. Sai aka tafi awa, kaga wannan candlestick ai a wani hour time frame na gaji, kaga wani hour, bari mu maida shi 5 minutes ka gani, za ga ba haka za ka shi ba. Na bai shi 5 minutes, 1 minute, sorry, 1 minute, kaga ba ka gan shi ba, ka gan shi yadda ya koma, ka gan shi, kaga ya ba da wani abu haka. To bari in sake mai da shi kuma 15 minutes ko 15 minutes, 15 minutes, ka gan shi ma yadda ya ba da a nan, ka gani. Sai in sake maida maka shi 30 minutes, 30 minutes. So kaga yadda ba da. A shawarce kuma a aikace ko kuma ce maka a karance, in dai kana so ka gano a time frame a wanda candlestick za ka fitar da uptrend ko downtrend mai kasuwa take ciki, sai ka kai ta 1 hour time frame. So ni na riga na kai ta 1 hour time frame. Abin da yasa na kai ta 1 hour time frame, na tabbatar da cewa a 1 hour time frame zan iya gane me ake a ciki. Ko sai na gane cewa ai yanzu a 1 hour time frame nan an tafi za a kuma uptrend. Sai na samu wannan ɗaya, biyu, uku, awa 3 nan, sai na ƙyale. A na hudun kuwa, awa na huɗu ta samu kasuwa ta reversing. Sai na ce tunda ta reversing ba zan je in placing order ba, sai na jira awa 2. In awa 2 ta cika kuma kasuwa bata koma inda take ba, haka ya nuna ma cewa an samu canjin direction, an samu canjin marketing direction, direct kasuwa ta canjin na kasuwanci ya canja. To haka ya nuna ma cewa insha Allahu kasuwa za ta zo ta koma mai, za ta koma kuma canjin. In a down trend ake za a koma up trend, in kuma up trend ake za a koma down trend. Sai to hakan ba zai gamsar da ni ba, sai na jira candlestick na ne na awa 5 Tunda na samu awa ɗaya, awa ɗaya, ɗaya, biyu, uku. To wani awa na biyar sai ya tafi ya dawo. Yana dawowa da ya fito da bullish ne placing order. Wannan ita ce placing order ta, gata ana. Kun ganta, gata anan. Ita ce ta bani dala kusan 6,000 da wani abu da na fara yin wannan kenan. Sai na placing order anan gurin tun kwana 2 kenan. Tun kwana 2 da ta tafi nan gurin ta bani kuɗi, ta da rejecting ta dawo. To da rejecting ta dawo aka samu bullish and bearish. Na gaya ma duk lokacin da ka samu bullish and bearish a cikin littafi na nan ma za a samu canjin direction na connection na kasuwa. Sai aka samu kuma a kansa an samu mai confirmation na mai kamar morning star, ya zama ga morning star a gurin. A'a, confirmation ya riga ya faru. Kawai sai aka tafi uptrend. A nan kuma aka samu kamar evening star, aka samu shoot, mutane sun shooting kasuwa kasa. Na ce kada na damu, abin da zai wannan kasuwa za ta rikirkitar. Tunda za ta rikirkitar, me ya kamata yi? Dole sai mun ɗauko trend line. Sai na ɗauko maka trend line a nan gurin, sai na kawo maka trend line, na zo na ajiye maka trend line gashi. Sai na zo daidai inda ta shooting ɗin nan gurin na saka. To shi trend line ya zai ga nan da zai iya ma confirm cewa eh, ana nan an ci gaba da tafiya up trend ko down trend. Sai ka ɗauko wannan shi ma gashi, sai ka ɗauko shi, sai ka zo ka ɗauko shi, kana gani, gashi, kana gani. Sai ka zo ka ɗauko shi, kai ka zo daidai ƙasan nan gurin nan, sai ka sa shi. Su kuma wannan su order block ne, su amfanin su breaking, za su nuna mana breaking out ne. Su breaking out za su nuna ma an je wannan block. Eh, ka aje wannan shi ma daidai nan. Wannan block ne shi ma, sai ka aje shi an da an haɗa wani block a nan. Ina zuwa, sai mu aje shi daidai nan gurin. To a nan saman ma ya kamata a ce muna da wani order block ne. Bari mu ɗan ƙara masa girma, bari mu yi shi times 2 saboda kowa ya fahimci menene ma dai. Yawwa, sai ka zo ka tafi duk da anan nake gaya ma da na riga ya bani nan, kai riga bai riga da ya baka ba, bai riga da ya baka ba. To kawai dai za ka amfani da trend line. Wannan ya riga kasuwa ta tafi ne. Ina son gaya ma abin da ya faru ne. Kai tun anan gurin iyawa two block kake da shi na ƙasan nan, wayannan guda biyun kake da su tunda a iya nan kake. To shi wannan trend line jaja ne daga na saka wannan ko ya nuna man alama ne kasuwar ga na nake so ta zo, za ta zo ta breaking. Sai na aje shi a nan gurin. So a nan gurin ka gane abin da na fara yi amfani a nan, tunda na ga an tafi a nan gurin, an zo nan gurin, an taɓa nan, an taɓa nan ko an tafi haka, an tafi haka. To abu yana gaya min za a samu shifting market structure, ma'ana za a dinga samun kawai shifting ne na market, tana ta movement, tana ta motsa a hankali a hankali. Hakan ya nuna ma cewa za a tafi a uptrend amma cikin hikima, a tafi a dawo, a tafi a dawo, a tafi a dawo. To wanda ya placing order tun daga nan gurin, kaga ina cikin profit har yanzu, har yanzu, har yanzu. Kaji dalilin yasa na samu 1 6070 wani abu dollar. Idan a real account ne haka za ka yi. To ba za ka taɓa zama professional trader ba, dole sai kana da demo account, sai ka ƙirƙiri strategy naka, kuma sai ka ƙirƙiri risk management naka. A jihun ka ake duba a gane risk management. Ma'ana ni ne nake da demo account dala 10,000, sai ga ana da ƙarfin dala 10,000. A'a, a cikin account ɗin ina da dala 10,000, amma to ni abin da nake da shi dala 50 ne. A'a, ni abin da nake da zan iya sawa dala 100, abin da nake da shi dala 200, abin da nake dala 300, abin da nake dala 500. To yanzu zan zo in karkare maka bayani. Misali kai da kake da dala 50, na gaya maka 0.01, saboda bari mu koma ka gani muna cikin loss. Misali ko da maka kasuwa ta maka rejecting, ka gani, ka gani, kai da kake a cikin nan kalla crash 300 din da ka saka 0.1 a cikin $50 ɗin nan naka da kai loss. Ka kasuwa da tana cewa kana loss ne, tana zuwa almost $2, nan kuma kana loss $2, $3 ɗazu. Kaga tana minusin, ta dawo tana muhimma da kuɗin ka. Hakan ba zai affect ɗin ka ba ko da kasuwa ta yi reverse, bai fi a cinye maka $6 ko $5 a cikin wannan $50 ɗin naka ba. Daga nan to ka gane ko saboda ta yi analysis ko waye kai trading bai da gwani, ina reversing ɗinka, ma'ana ina reversing ɗinka lokacin da kasuwa ta yi rejection, saboda kasuwa no care about you bros, ba ruwanta da kai, za ta iya dawowa baya ta ƙara cewa a ta rejection. To abin da nake so da kai a nan kai focusing akan wannan risk management. Risk management better than fundamental analysis. Wani zuwa ma mu ce better than technical analysis. Ko da kai technical analysis kai komai, kuma idan baka da risk management, baka yi risk management ba, you lose everything. Ma'ana za ka rasa kuɗinka, you lose everything for trade. To kaga ne yake na yi riga na san a $10,000 da na fara ita, na san me zan yi, na iya calculation, na iya komai. Yanzu na nan a wannan 14 ko $15,000 na tafi kinda kaga nan na samu $5,817 na samu. Saboda me? Na riga na iya risk management, na gane $10,000 in ka bani da na san me zan mata risk management har in zo in profit, in samu profit a ciki. Idan na samu a $10,000 na rasa irin 300 ko 500, zan iya fita a kasuwa. Saboda me?
Na riga na loss ɗin wannan trading. To amma mutane suna iya cewa fundamental analysis ko technical analysis is better than risk management. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To a wannan nake cewa na kamo ƙarshen risk management analysis nake so in koya mutane. Lalle mutane su kiyaye da risk management su kuma riƙe shi, abu ne mai muhimmanci da mutane su koyi risk management a cikin sauƙi. Idan har kana buƙatar irin waɗannan courses, da ƙoƙari ka shiga wannan course namu ka mallaki wannan. Kai, $65 fa a rubuta littafi a baka, za a yi course tare da kai, kuma ta za mu zo mu baka signal, za ka iya mayar recovery ɗin wannan kuɗin naka. Gaskiya mutane suna ta tambaya comment wai da gaske forex trading da gaske za a koyar? Muna so mutane su iya ne. Idan muka yi wannan course ɗin fa, in ka zo ba ka samu wannan course ɗin haka ba. Wannan course ɗin wallahi za mu sai da shi over irin 200 ko $300 in ka zo ka same shi daga baya. Da haka duk wannan zai yanzu dai bonanza ne za mu yi shi insha Allahu 5 ga January. In kana da buƙata ka zo ka join, ka biya $30 yanzu. Akwai abubuwan da za a ba kafin ɗaya 5 ga January. 5 ga January insha Allahu za mu fara courses nan. Har yanzu muna da sauran wajen kwana 10 na registration. Duk mai buƙata sai riga ya ƙoƙari ya shigo wannan courses namu insha Allah. Don nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun haɗa kowa da bidiyo na gaba. Arewa Computer signing out.